Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barka da.
Masha Allah.
Yau komar mu akan ka take, saboda haka muna gayyatar ka.
Masha Allah.
Masha Allah. Za a yi mamaki yau an ganka a cikin, eh, ƙwarai da gaske.
Ai nakan sa lokaci zuwa lokaci.
To, masha Allah. Na'am. Farko za mu so ka gabatar da kanka.
To. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Waziri Bado. Amma sunana da na yi karatu da shi a makaranta shine Garba Muhammad.
Waye Garba ko Abubakar Bado?
To, ni Abubakar farko dai haifaffen Zaria ne. Cikin garin Samarin Zaria. An haife ni a Hayin Dogo, inda na yi makaranta ta firamare a Kallon Kura Primary School. Na tafi Bomo, daga nan na shiga Jami'ar Ahmadu Bello, na yi certificate akan al'adu. Na'am. A nan Center for Nigerian Cultural Study.
Baya ga harkar duniya ta fi sanin ka ne, ko in ce mafi yawan mutane sun fi sanin ka a jarumi kuma fitowa a fina-finai.
Gaskiya ne.
Baya ga wannan, kana yin wani abu?
Eh, baya ga harkar fim, ni ma'aikacin gwamnati ne. Duk da aikin gwamnatin ma da nake yi, drama nake yi. Na fara aiki tare da ABU Zaria a matsayin mai wasan kwaikwayo da raye-raye a Center for Nigerian Cultural Study. Daga baya kuma sai na koma Abuja, Abuja Council for Art and Culture, wanda nake tare da su har yanzu a matsayin actor dancer. Duk da dai na fa daina rawa.
Yanzu ba a taka
A yanzu ba a taka.
Me ya bambanta rayuwarka a matsayin jarumi a ƙarƙashin gwamnati da kuma a masana'anta mai zaman kanta ta Kannywood?
To, bambancin ai babu wani bambanci. A gwamnatancen ita ma drama nake. Na wakilci ƙasar nan a gasannin wasannin kwaikwayo na duniya. Na tafi Korea, na tafi North Korea, na tafi America, na tafi China sau biyu, na tafi Mexico, na tafi South Africa. Na ɗan yi tafiye-tafiye sosai duka da drama da muke wakiltar ƙasar nan.
A Kannywood fa?
A Kannywood fina-finai ne kawai muka abun nan na tsundumo kaina.
Na'am. Amma kamar misali da yake fina-finan Kannywood su ne suka fi haskaka don ta nan mu ma muka zaƙulo ka.
Gaskiya ne.
Yaya kake kula da ma'amala tun lokacin da misali tauraron ka fara haskawa misali a akwatin talabijin na mutane?
To, alhamdulillah, gaskiyar magana akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubalen kuma shine yadda mutane za su fahimce mu a matsayin mu na jarumai. Da yawa za ka ga suna yawan zagin mu a matsayin masu girman kai. Kuma a anguwanmu mutane da yawa da suka sanni ya kamata in muka haɗu mun saba. Amma saboda ka yi wani baƙo, duk irin uzurin da nake da shi, ko na makara ko ina sauri, a'a, in ka ganni sai ka tare ni, dole mun yi magana. Ita kuma rayuwar jarumi, matsawar zai fito wannan ya tare shi su tsaya su yi magana, a yi mishi tambayoyi, fim kaza, fim kaza, wancan ya tare ka, wancan ya ce za ku yi hoto, to kai ba za ka naka uzurin ba. So dole sai dai ka sunkuyar da kanka ko kuma ka ɗaure fuska ka kai ta tafiya. To da wannan ne mutane suke mana kallon mutane masu girman kai. Sannan yadda mutane suka ɗauki jarumi kamar yaro ne da bebi. Mutum in ya ganka, ni in na sa costume nake jarumi, nake yin duk abin da zan yi don na entertaining mutane. Amma idan na cire costume to na dawo Abubakar. Ba lalle ba ne kai min wasa in ansa. To amma mutane duk lokacin da suka ganka sai sun yi maka wata magana na wani fim da kai, ko kuma kai masu wata ɗabi'a da kai a wannan fim ɗin.
Zama fitacce ko tauraro wani abu ne da kowa ya san akwai tarin ƙalubale.
Gaskiya ne.
Musamman a wannan duniya ta social media. Ta yaya a matsayinka na jarumi kake kamar in ka ci karo da irin kalamai misali na kushe ko tsana haka, musamman a shafukan sada zumunta?
Ni wannan baya damuna. Wai ka zage ni ko ka wannan, ni bai taɓa ɓata min rai ba. Saboda Matsawar za ka yi mu'amala ta jama'a, to sai kuma ka yi haƙuri da ɗabi'un jama'a. Wani wanda ya zage ka iya iliminsa kenan da tarbiyyarsa. Wani wanda ka ji ya zage ka, to iya iliminsa kenan da kuma tarbiyya. So in na ga mutum irin wannan, nakan jingina shi a iya tunaninsa kenan. Amma ai akwai mutane da yawa da suka fahimci mu. Akwai sana'o'i daban-daban, wasu sun fi namu ƙazanta, amma ba su ake kallo ba saboda mu public figures ne, mutane sun fi mai da hankalinsu a kanmu. Babban abin da ya fi damuna ni a harkar fim shine ɗabi'a. Idan wani ɗan fim ya koma gefe ya wani abu na ba daidai ba, to shi ne ya yi, ba ni ne na yi ba. To abin da yake damuna sai a haɗa mu gaba ɗaya a ce ai 'yan fim ne, bayan kowa da ɗabi'arsa. So da wanda ya yi kuskuren shi ne za a ƙalubalanta akan kuskurensa. Ba to amma haɗawa da ake yi bayan a cikinmu fa akwai ɗiyan malamai, akwai mahaddata ƙur'ani, sannan dukkaninmu musulmai ne, ba kuma za mu yi abin da za mu saɓa wa addini ba. Shi yasa ni da malaman addini za su fahimce ni, da su suka shigo cikin harkar nan, yadda za mu ƙara tsabtace harkar a musulunta. Dalili na kuma a nan shine idan ka kalli malami idan ya yi wa'azinsa ya sa a YouTube ko a social media, sai ka ga bayan wata ɗaya, wata biyu za ka ga mutum 30, 40, 50, 100 suka kalla. Amma ɗan comedy a kan titi ya yi comedyn shi, sai ka ga mutum 30,000, 40,000 sun kalla. To tunda harkar fim ta zo da zamanin da take jan hankalin mutane, to mu sawo addini a ciki, sai mu wa'azantar da mutane. Duk da fa ni ba wa'azi nake ba, kuma ba tarbiyya nake badawa ba.
Wani fim ne kai wanda za ka iya cewa shine jigonka a masana'antar Kannywood misali?
Kowanne fim, duk fina-finan da ne ni shine jigona. Mutane su ne za su zaɓi fim ɗin da suke jin sun na fi burge su a ciki.
Kamar wanne mutane suka fi cewa ka fi burge su a ciki?
Ito, nan kurkusa sai in yi magana akan Labarina, saboda sau tari sunana ma ya ɓace, duk wanda ya gani ce min zai Baba Rabi, Baba Rabi.
Wani fita ya fi burge ka a cikin Labarina?
Wani sin da muka yi inda su Abale suka ɗora ni a mota za su yanka. To shi ya fi burge ni.
Challenge.
Eh, danne kafa.
Yi gaba, ina ne gabas?
Nan.
Okay.
Yi bismillah, yi bismillah.
Ai ba zan bismillah ba zan.
Ka taka rawa sosai a wani sabon series da yake fitowa na wato Garwashi.
Garwashi.
Me ka ji mutane ke cewa?
Garwashi fim ne da yake daidai da abin da yake faruwa a cikin al'umma. Mun yi firarraki da mutane daban-daban akan bayanansu. Sannan duk abin da za ka ga mai kallo yana kallo yana kuka, ka san ya taɓa zuciya. Saboda labari ne za ka iske wata ta haɗu da wannan ƙalubalen bayan mutuwar mijinta. Wata iyaye, wasu kuma irin na wannan ɗabi'ar ne. So abin da ya ja hankali na har nake jin ina son fim ɗin. Kullum ina kallon ina son in ga shin mummunan ƙarshe zan yi a fim ɗin nan saboda son zuciya na. Ban sani ba ko ka fahimci me nake nufi.
Na fahimta. Yaya mutane suna mamakin yadda ka canza harshe ko kana har Sokotanci haka misali, gashi yanzu muna magana ta normal.
Ai shi acting bori ne.
Gwada mana mu ji.
Sokotancin? To daɗa ka ga nan ne. Ni yi ta gangane nan ne an ka kawo min dawo na sha har ya kawo min ga mashafa turare.
Na'am, yanzu za a iya cewa kana ɗaya daga cikin jarumai da watakila ludayin suna kan dawo.
Kai, na kai wannan matsayin?
Amma al'adar masana'antar ce tana ɗaukowa tana ajiyewa. Kai wani tanadi kai ko shiri na ganin ka ci gaba da jan zarenka misali?
To, shi Allah shi ne zamani. Baya ba a san ni ba. Yanzu kuma ga shi ɗaiɗaikun mutane in aka ganni ana gane cewa ai wannan ɗan fim ne. So kuma na san ko ba mutuwa akwai tsufa. Na san wannan zai zo insha Allah. Saboda akwai waɗanda suka yi tashe suna rayan kuma yanzu ba a zancen su.
To ina da sa ran wata rana ƙila ni ma irin wannan abun zai zo mani. To amma tanaji na shine ina burin Allah ya azarta nan da za a ce ni ma na fara yin fim ɗina. A ce ni ma ina saka kuɗi, dan ni ban taɓa yin fim ba. Am saka kuɗi in tara jama'a da jarumai a yi fim. So ko ba a kira ni ba, idan ina yin nawa, to hakan zai sa a riƙa tunawa da motsina.
A cikin waɗanda ake ta kiran naka, misali, wani aiki kai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wani aiki da ne a Katsina.
To.
Ba zan mance da shi ba.
Wani aiki ne wannan?
Wa da Ƙani. Wani fim ne Wa da Ƙani, ba zan mance da shi ba.
Me yasa ya tsaya maka a rai ko a kwakwalwarka yadda ba za ka iya mantawa da shi ba a cikin fina-finai da kai gaba ɗaya?
A'a, ai kana tambaya na aikin da na yi wanda ba zan manta da shi ba, shine Wa da Ƙani. Tun da na fara harkar fim, ni ban taɓa samun ƙalubale ba. Shi wannan abin da ya faru, na taso daga Abuja na zo na shigo Kano kamar ƙarfe 5. Zan hau mota da a Katsina za a fim ɗin. Bayan na hau mota, lokacin an yi canjin sabon kuɗin nan na sabon 1000, to ba ta yaɗu ba. Sai aka ce mun zuwa Katsina 2,200. Ni kuma sabuwar 1,000 gare ni, sai tsofaffi a sauran kuɗina. Da muka shiga mota aka ce 2002. Sai na ce mishi to, na cire, sai ya ce mun baya karɓar tsohuwa. Sai na ce to gaskiya ba ni da kuɗi. Sai ce to ba komai, mu je gidan mai sai a sha mai. Sai na ce to, sai na bashi kuɗi. Bayan mun kama hanya mun je gidan mai can a hanyar Katsina, sai ya dawo mana da kuɗin mu, ya ce masu gidan mai sun ce ba za su karɓa ba. Sai na ce mishi to yanzu ban san yadda za a yi ba, ni kuɗi na tsofaffi ne, ɗaya ce sabuwa. Sai ya ce sai kai min transfer. Sai na ce to, na ɗauko wayata, sai wata a kusa da ni sai ta ce a'a gashi, ka cire, mun je ni sai ya bani. Ba network har muka je inda za mu sauka. Na gaya ma kuɗin nan 2,200 ne, ni kuma sabuwa 1,000 gare ni. Sai na ce mishi to ka bani account number ka, ne maka alkawari idan network ya dawo zan sa maka. Sai ya ce ba sa haka, sai dai mu je tasha. Ba zan iya kiran waɗanda suka gayyato ni ba. A Katsina na san mutane kamar huɗu ko biyar. Na ce musu to ga namban daraktan, ga na producer, ga na wasu abokai na guda biyu. In baka same ni ba waɗannan sai sun baka kuɗin, ga namba ta. Ya ce shi bai san haka ba. Na ce mishi to, muka tafi Katsina, mun shiga tasha gab da magarba. Jakata na cikin motar shi bai aje ba. Ya nuna min wuri ya ce ka zauna, in an kira sallah ga inda za ka yi arwala. Mutane suka yi ta zuwa su neman dafifi. Na tashi na shiga masallaci na zauna. Ban jin daɗin yadda abin ya kasance. Na rasa yadda zan yi. Mutumin nan kawai sai ya zo ya ce min zai ɗauki fasinja zai je ina ne ya dawo. Jakata na cikin motar shi. Ni ce je ka, Allah ya kiyaye. Ina nan 8, 9 ba network. Sai na fara tunanin a ƙasar Hausa mun taho tun daga Katsina muna fira. Ka kase min lamunin 1,200 a Katsina. Abin nan bai min daɗi ba.
Wannan ya tabbatar da kalmar Bature na cewar money shine root na dukkanin evils.
Ka fahimta?
Yana raba kuma kowa da kowa. Kamar akwai wani
Ina kai ka ƙarshe. Wajen ƙarfe 9 sai na ga mutumin da bai iya maka lamunin 1,200 ba, ba zai iya maka lamunin inda zaka kwanta ba, bare ya baka abin da zaka ci. Kawai sai na miƙe, na fito daga cikin masallaci, na tara wani mai mashin, na ce mishi malam, a nan Katsina ka san inda 'yan fim suke zama? Sai ya ce min eh ya sani. Sai na ce mishi to kuɗin da ke jikina nawa za ka kai ni? Sai ya ce 200. Sai na ce ina da tsofaffin kuɗi ne. Sai ya ce mu je. Mun fara tafiya, kawai sai ga mutumin nan ya kira ni. Sai na ji ya na ɗaga, an samu network. Ya ce min yanzu ya kira daraktan sun ce ga su nan za su zo su kawo kuɗin su karɓa. Sai na ce ka yi waya da su? Sai ya ce ina bai ganda ba. Sai na ce mishi ina zuwa. Ina kashewa sai na kira baban gida Bangis. Sai na ce mishi Bangis kuna ina? Sai ya gaya mun. Sai na ce gaya ma ɗan acaɓa. Sai ya ce a'a ga mana za mu ɗauke ka, an gaya mana matsalar da kake ciki. Sai na ce ba zan koma wajen mutumin nan ba, bari in zo inda kuke. Da na zo me ya faru ne musu bayani.
A nan inda nake masu bayanin, ashe mutumin da ke gefe ɗan sanda ne. Ina ba su labari, shi yana tafarfasa. Kawai ya je ya ce wallahi ba ɗan Katsina ba ne. Duk yadda aka yi ba Katsina ba ne. Mu je da ni za a je a ɗauko. Suka ce mu koma, na ce ni in muka koma za mu yi faɗa. Because Bahaushe musulmi mai sallan magariba tare ka kase min lamanin 1,200. Abin nan ya tsaya min, shine fim ɗin da ba zan taɓa mantawa da shi.
Na'am. Idan kuka zo location misali, kamin nan a baka dialogue, me kake yi 'yan daƙiƙoƙi kaɗan kamin ka hau kan stage misali?
Kafin in na zo stage ko in na zo yin aikin fim?
In ka zo aikin fim misali.
Kamar yanzu yadda muka zo wannan fim ɗin, kaga sabon series ne, sunan shi Bankwana. Na zo an karɓe ni, mun gaggaisa da jama'a, zan koma gefe in zanna. Darakta zai ce mu, "Okay, ga script ɗinka." Wani lokacin ina da wasa da dariya, ko in zanna cikin mutane ai ta wasa da dariya da ni, saboda ni in ina wasa na fi riƙe abin da nake so.
Na'am.
Wannan shine.
Akwai wani abun mamaki da wani masoyinka ko fan ɗinka ya taɓa yi maka wanda ba za ka taɓa mantuwa da shi ba misali?
Eh to, akwai wata rana ina live a TikTok, sai wata mata daga Saudiya sai ta shigo live ɗina. Sai muke gaisawa, sai nake cewa ya sunanki, daga wane gari? Saboda ɗabi'a ta ce in ka shigo baƙo muka gaisa zan ce ya suna kuma daga wane gari. Sai ta ce min daga Saudiya. Na ce kai, to ya Saudiya? Sai ta ce zan karɓi nan, zan aje maka namba ta, mu yi magana, in turo maka jallabiya da darduma. So wannan kyautar ba mai yawa ba ce, amma ta bani sha'awa, ta burge ni ƙwarai da gaske.
Eh. Kyautar ta iso?
Ta iso.
Masha Allah.
Eh, ta iso wallahi.
Eh, na'am. Kamar tun da ka ce kana TikTok, da alama kana amfani da ko mu'amala da waɗannan shafuka na sada zumunta. Ta yaya kake amfani da su wajen sauya rayuwar al'umma a matsayinka na jarumi ko tauraro?
So tari wani lokacin mukan yi maudu'i daban-daban musamman don tattauna. Wani lokacin in na shigo, duk da mutane ba sa bari na maudu'in da nake son mu tattauna ya inganta. Wani in ya shigo, yaushe za a dawo da labari na, yaushe za a dawo da manyan mata, kai sabon series ɗin nan naku garwashi yana jan hankali, ire-iren waɗannan, to sai ka ga sun rusa min maudu'i.
Na'am. Amma idan ba su rusa, misali kana kira wajen zaman lafiya, kare haƙƙi, siyasa, wanne ka fi misali kai?
So na fi ƙoƙari akan maganan zamantakewa da kuma sana'o'i akan matasa. Dan da zan samu kuɗi, ni zan buɗe wurare ne da matasa za su zo su koyi sana'a. Mu a arewa an tafi an bar mu a baya.
Na'am. Wani fina-finai ka fi kallo idan kana gida tare da iyali?
Gaskiya ni akwai wani comedy na wani mutum, bature ne. Me sunan shi? Na fi kallon comedy shi gaskiya saboda ina turawa ne, ina son comedy sosai.
Na'am, na Turawa. Na'am.
Mm.
Kana da wata ɓoyayyiyar baiwa da mutane ba su sani ba baya ga fim?
Kamar waƙa ko wani abu nan?
Ko me ma misali wanda mutane ba su san ka da shi ba.
Ni,
Wataƙila in fim ta ajiye ka gefe.
eh, na iya ɗinkin tela. Duk da na daɗe ban yi ba, amma ni bazazzagi ne, so na iya ɗinkin tela sosai.
Tuƙin tirela fa ai a labari na an ga.
Na iya ɗinkin tela kuma nakan yi sana'o'i daban-daban dai wanda mai iyali ai ba zai zanna babu.
Na'am. A matsayinka na Baba Rabe, idan za ka samu damar zama teburi ɗaya da wani fitacce ko wani babba a Najeriya misali ku ci abinci, wane ne wannan?
Babba a ƙasa?
Mm.
Eh to, in dai zan samu damar zama da babba a ƙasa, shine ni in samu damar zama da shugaban ƙasa. In kuma gaya masa al'umma a ƙarƙashinsa suke, sannan suna cikin wani, muna cikin wani yanayi, don ba zan ce suna ciki ba.
Mm.
Sannan kasancewarsa shugaba hakkinsa ne ya sauke dukkan nauyin da ya kamata.
To idan da misali za a baka zaɓi ka sauya profession ɗinka, wato aikinka na fim, da wani mai muƙami na rana ɗaya, wane ne wannan?
Mm. Limamin masallacin Juma'a na National Mosque.
Me za ka yi a awa 24?
A awa 24? Wato, alal haƙiƙa gaskiya ba dan ina yin fim ba ni zan ce wa'azi zan yi.
Na'am.
Gaskiyar magana, saboda ni ina son al'umma ta gyaru. Wallahi muna taɓarɓarewa kuma da gangan muke taɓarɓara kanmu saboda son zuciya. Idonmu ya rufe, kuɗi kowa yake so ya yi, kowa kuɗi yake so ya yi. Kuma waɗanda suka tara a baya sun tafi sun bar su babu, ba su tafi da komai ba. Me yasa za mu damu kanmu? In Allah ya gina kai mai arziki ne, ba sai ka tashi zuciyarka ba.
Wani abu ne na ƙuruciyarka da har yau ko har illa masha Allah ba za ka taɓa mantawa ba?
Akwai wani abokina ana ce mishi Ado Gurgu. Akwai fina-finai da nakan yi, akan ce in na maƙala ƙafa kamar gurgun. To abokina ne, tare muka taso. Har yanzu yana nan, ya manyanta, kusan yaran shi 20.
To.
Idan muka je lokacin ana gina barikin sojoji na Basawa, to mukan je mu tsinko mangwaro. Idan muka je tsinko mangwaron nan aka biyo mu, to idan yana gudun yana yarba kafan nan, idan muka tsere wa waɗanda suka biyo mu, to ni ma sai in dawo ina kwaikwayon shi. To yanzu ma a wani fim ɗin kaman a Kishiyata na yi irin wannan abun nan. So mutane sai suna cewa, "Kai, amma in ka maƙala ƙafa ka kamar gaske." So wannan abokin na ne, yana nan a Samar Ado Gurgu.
Na'am. Da Garwashi da Labarina, wanne ka fi zama da iyalanka, misali in ka koma gida kuna kallo tare?
Duka ina kallo tare da su, amma dai na fi zama da su, mun fi tattauna Garwashi da iyalina. Saboda kamar yadda na gaya maka, wata rana muna kallo nake ce mata, "Yanzu idan na mutu, haka za ki fuskanci rayuwa?" Sai ta ce to ita a gun wa za ta fuskanta? Babana ba haka yake ba, kuma ko da haka yake ai ba shi a duniya. Sai na ce mata gaskiya ne. Sai ta ce ita dai tana tausaya ma nata 'ya'yan, bata san gidan da za su shiga ba, kada irin wannan jarabawa ta same su. So tari mukan yi wannan firar da ita sosai.
Me kake yi a cikin gida misali bayan ka gama ka ja layi da harkar fim gaba ɗaya? Misali yanzu in ka koma cikin gida yara sun
A in kai maganan gidana ne, ai duk duniya ma ba ni da babban abokin da ya wuce matata.
Ana kallon kana barkwanci wani sa'i, misali kana taka irin wannan matsayin a cikin gida.
Na gaya maka ban da babban aboki da ya kai matata. Saboda ni ba ma gajiya da juna, zan iya zama a gida tun safe in kai yamma ban fito ba, muna ciki kuma muna fira. Yarana kuma yadda ka san jikokina, mukan yi wasa da dariya da su.
Tana ɗan kwatanta maka watakila wasu sinasinai ko zolaya haka misali a cikin fina-finan da kai?
A'a, kawai wata yarinya ta ce daga ciki, Zainab, ita ce tafi zolayata. Idan ne wani abun, shi kuma babban shi ne in ne ya kalli wani abun zai zo ya ta baƙin rai, ta baƙin rai. Na cewa baba, duk radda na fara business ka daina wannan fim ɗin. Sai na ce to in ko za ka biya albashi da yawa, don ni da matata sai ka riƙa biya mana miliyan 2. Kamar yadda na gaya maka muna wasa da ce sai dai kai min albashi in kana son in daina fim.
Na'am. A ƙarshe, waɗanne ƙarairayi guda biyu da ka taɓa yi a rayuwarka?
Ƙarya? Ƙarya? Ai ni kullum ma. Kai. Ƙarya.
Gani nan kusa, minti 10, minti 5 zan iso.
Wannan allocation kenan baka kawo, nakan yi irin wannan gaskiya.
Na tsira daga cikin gida.
Eh, fito in riƙa cewa gani nan, gani nan, kuma in kai awa 2 ban zo ba. Gaskiya ina irin wannan.
Masha Allah. Mun gode sosai.
To baka tambaye ni kuma mana gaskiya nake ba, sai kawai ƙarya su.
Da shi za ka ce guda biyu kaɗai. An taɓa ritsa ka sai ka faɗi gaskiya?
A'a, ni ba na gulma, ba a taɓa ritsa ni ba.
A wai ka faɗi gaskiya misali.
Ai
tsakaninka da Allah.
Ni na gaya maka ko a ofis idan aka samu matsala, farko abin da ake tambaya, Garba na gurin? Saboda ko ogana ne yayi ba daidai ba, zan yi ƙoƙarin in faɗa kuma ta fuskar da zai kalli ban ci fuskar shi ba. Ka san matsalar da muke samu kenan, mutane, ko wa'azi kake yi, idan sai ka fusata mutum ne kake tunanin ka gaya mai gaskiya, to ba zai anshi gaskiyar ba. Shi nasiha, addini ne ma dai ya ce nasiha, ya zan faɗe shi?
Duk lokacin da ka yi wa mutum jan kunne ko nasiha, to ka sanya hikima. Amma ka ba sai ka fusata mutum ba da zumman wai kana son kai mai faɗa ko ka gaya mai gaskiya.
Na'am. Mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah, ina godiya, Allah ya saka.
Masha Allah, yawa. Amin ya rabbi.
Na godiya.